أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana, ina maku barka da zuwa a wannan channel mai tarin albarka. Channel ne wanda yake kawo maku karatukan malamai na wurare daban-daban a cikin Najeriya da wajen Najeriya, wanda bai tsaya a nan ba, yana kawo maku wasu labarai waɗanda suka shafi yau da kullum a cikin Najeriya kuma da wajen Najeriya, da kuma abin da ya shafi harkar zamani, ma'ana technology. Duk a wannan tasha mai albarka muna kawo maku waɗannan abubuwan domin amfanan mu gabaki ɗaya. Saboda haka nan muna ƙara roƙonku bisa ga irin ƙoƙarin da kuke yi na kallon wannan channel ɗin. Insha Allahu za mu dinga aza muku abubuwan da ya kamata, kuma muna roƙonku da ku dinga bibiyan mu domin samun karatukan malamai da labarai kuma da sauran abin da ya shafi harkar technology na zamani. Kuma da Allah sai a taimaka a mana sharing ga sauran 'yan uwa, kuma idan an kalla a yi mana comment da like. Waɗanda ma aka yi mana sharing, da Allah sai su taimaka su yi mana subscribing wannan channel mai albarka. Muna fatan Allah ya ƙara maku albarka kuma ya biya muku da buƙatocinku. Kuma muna godiya da irin kulawa da kuke bayarwa na bibiyan mu ta wannan channel. Barkanku. A yau insha Allahu mun kawo maku wani labari ne ko kuma abin da ya faru ga babban ɗan takara wanda yake a jam'iyyar APC, wanda shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato Ahmad Bola Tinubu, wanda yau aka ƙaddamar da kamfen nasa a garin Jos, inda ya fara jawabi na godiya ga 'yan uwa da wanda suka ba sa goyon baya domin wannan kamfen nasa. Amma sai kuma daga cikin bayanansa sai aka samu tuntuɓen harshe.
God bless Nigeria. God bless Nigeria. God bless APC. APC. God bless APC.